Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida majmu'a masu albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna muku barka da wannan lokaci. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal qadim bil haqqi rabbul arshil azim. ‘Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, kuma kamar yadda kuka sani ne, wannan sirri mai albarka in dai har za a yi shi, to ya kamata dai a ce an yi shi a bisa ƙa'ida. Ma'ana a bisa ƙa'idar kuma abin da muke so, wato gaskiya wannan sirri mai ƙarfin gaske ne. Bayan haka kuma muna jan kunne ga ‘yan uwa. Duk abin da mutum zai aikata dai gaskiya ya zamto ya aikata alkhairi, ko ba haka ba? Saboda abin da muke ta ƙara bayani a kai, duk abin da ka aikata, imma mai kyau, imma mara kyau, to fa dole muna da kamasho a ciki. Kuma mu ba mu ba da shi don a cutar da wani ba. Eh, ba mu ba da shi don a cutar da wani ba, sai dai don gyara. Wato kamar yadda muke yawan gaya muku ne, wani za ka ga yana ta ɓata lokaci a kan yarinyarsa. To amma kuma sai ka ga lokaci ɗaya wani in yana da ɗan abin hannu, sai ka ga shi wancan ɗin ya zo ya kau da shi, ko ya juyar mata da ita yarinyar hankali ko kuma iyayenta. To gaskiya ana samun irin wannan matsalolin sosai yadda ya kamata. Ana samun irin wannan matsalolin. To gaskiya mu kuma irin wannan, wato gaskiya ba ma jin daɗi, ba ma ku kaɗai ba, mu ma haka ba ma jin daɗi ko sabida gaya mana ɗin da ake. Za ka ji wani ya bugo ya ce, mun kai shekara nawa da ita, amma wani ɗan lokaci ƙanƙani ya zo ya juyar mata da hankali don yana ɗan abin hannu, ko kuma ya juyar da iyayenta hankali don yana ɗan abin hannu. To kaga irin wannan ana yawan samun irin wannan matsalan sosai yadda ya kamata. Kuma kamar yadda kuka sani ne, ya kamata mutum in ya ɗau alƙawari, wannan fa kamar ɗaukan alƙawari ne, tunda ka je gidansu an shaida kai ne wanda za ka aure ta. An shaida ko ina sun sani, gidan sun sani, ita ma ta sani, kuma kai ma ka san da haka, amma wannan alƙawarin. To amma kawai daga baya sai a zo a karya alƙawari. Sabida me? Sabida kai ba ka da ɗan abin hannu, to ai ba wannan za a kalla ba. Ba kuma wannan za a kalla ba, sabida me yasa? Komai da ka gani nufi ne na Allah. In Allah ya sa kai ma kana da cikin masu arzikin, to sai ka ga daga an yi auren Allah ya kawo ma arzikin nan. To amma wa'ansu ba sa lura da kwata-kwata. Shi kuma mai arzikin sai ka ga bayan an yi auren kuna tunanin yana da arziki, yana da waye. To kuma Allah duk ba haka yake ba wallahi. Allah duk yanda ya so haka zai yi. Sai ka ga shi kuma wannan ɗin wanda kuke ga shi na rufin asiri, sai ka ga kuma Allah ya karɓi kayansa. Ko kuma kuna ganin rufin asiri zai ta wulaƙanta muku ya da shauransu, saboda me yasa? Saboda shi ma ya san dan abin da ya sa aka aure shi. Shi ma ya san dan abin hannunsa ne. Tun daga wanda ya shekara da shekaru da ya zo ya abin ɗinsa, to ka kaifa. To gaskiya saboda irin wannan muke kawo irin wannan abubuwan, saboda gaskiya ranmu yana yawan ɓaci akan irin wannan, ana yawan kawo mana irin wannan abubuwan gaskiya. To in dai dan akan haka ne, mun bai mutum ya aikata wannan abu, gaskiyar lamari kenan. Amma in dai zarar an yi aure ne, to ba mu yadda ka aikata wannan al'amari ba. In dai zarar an yi aure, an yi aure, to gaskiya ba mu yadda ka aikata wannan al'amari ba, saboda in aka riga aka yi aure, ai an haɗa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma bai kamata a ce ka raba ba. To wannan bara dai, ko kuma in ce wannan sirri wanda muka kawo muku mai ƙarfin gaske, gaskiya na furraƙu ne. Daga zarar ka yi wannan, to in Allah so ya yarda, in Allah so ya yarda, in dai ka yi wannan abun akan daidai, to da yardar Ubangiji, in dai mutum ne ɗan adam, to da yardar Ubangiji sai sun rabu. Saurayi da budurwa ba, In Allah ya yarda sun rabu. Ko ana tunanin shi wato saurayin ana tunanin ko ba mutumin kirki ba ne ba, to gaskiya za a iya rabawa wannan in dai ba mutumin kirki ba ne ba. Kuma kamar da muku bayani a baya ne. Eh, to wannan sirri ana yin sa ne dai gaskiya kamar haka. Wato ana samun bismillah ne ƙafa 19. Ana samun bismillah ƙafa goma sha, za a rubuta bismillah ƙafa 19 amma a jikin takarda, takarda kuma wanda aka ci nama aka yasar. To a jiki ake, wasu ce ko takardar tsire wanda aka ci in aka yasar da ita ɗin nan, to a jiki ake rubutawa. In aka rubuta a jiki sai a naɗe a yi laya. Sai a je a samu tsamiya, a samu tsamiya, sai a samu tsumma a ɗaure wannan laya. A je a samu tsamiya sai a lanƙaye, a ɗaure ta a jiki.